نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu shiga littafi na 10, shine Almanzumatur Ra'iyya fi Sunna Lizanjaniyu Azzanjaniyu shine wani babban malami ne na sunna. Ga isnadin ita kasidan nan zuwa gare shi.
أخبرنا الشيخ الإمام.
Ita wannan wato kasida ta Arra'iya, Manzumatur Ra'iya fi Sunna Lizanjani, an buga ta a Darul Minhaj a Riyadh, wanda kuma babban malamin nan Sheikh Abdulrazak Al-Abbad shi ya mata sharhi. Na'am.
أخبرنا الشيخ الإمام أبو عبد الله محمد بن عبد الله الهروي قال: قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي محمد المبارك بن علي بن الحسين بن
Dabbahi.
الطباخي في حرم الله تعالى في شهور سنة 566.
To kaga tsohon littafi ne ya an wato lokacin da aka karanta da littafin shekara ta 566 a cikin haramin Makka. A lokacin ya karantar da shi wannan.
قلت له: أخبركم الشيخ الإمام أبو القاسم إسماعيل بن أحمد بن عمر السمرقندي.
Samarkandi. Samarkandi.
نعم. قال: أخبرنا الشيخ الإمام أبو القاسم سعد بن علي بن محمد الزنجاني قال: تدبر كلام الله واعتمد الخبر ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر.
Tadabbar kalam Allah wa atamidil khabar wada anka ra'ayin la yula'imuhu athar. Tadabbar kalam Allah, ya ce ka lura, kai la'akari, ka bibiyi littafin Allah, liyadabbaru ayatihi wal yatazakkar ulul albab afala tadabbaruna alquran. Ka gani, am ala qulubin aqfaluha. At-tadabbur shine la'akari da fahimta da bibiyan ayon alqur'ani, shine babban makasudi na saukar da alqur'ani guda bakwai. Malamai sun ce an saukar da qur'ani ne domin cimma abubuwa guda bakwai. Na farko, al-iman annahu kalamullah, imani cewa Allah yana magana, ga ma maganarsa ita ce alkur'ani izu 60 mai aya 6,000 da mai tan da 36 ko da 14 a digon warshi, ko mai aya 114, mai hurufa 320,659. Shi sa an kai sauka ɗaya ka samu lada 3,260,154. Kowanne ka ninka shi sau 10. Ka gani, 300,000 in an ninka ta sau 10 ya zama na ya zama miliyan 3. 200,000.
Miliyan 4 kenan. Dubu huɗu, 200,000.
20,000. 300,000 da 20,000. 20,000 an ninka ta sau 10 ya zama 200,000. Da 6,000, 6,000 in ka ninka ta sau 10 ya zama 60,000. Da 100, 100 kana ta sau 10. Yawwa, da 59, 50 sau 10, biyar kai sau 10, 50. Ka gani, sai ɗaya sau 10, 10. To abinda za ka samu kenan idan ka karanta alkur'ani gaba ke ɗayansa. Saboda haka tadabbar kalamallah shine manufa ta farko. Manufa ta biyu, alkur'ani don a karanta shi. So karanta shin, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabi. Na uku, fahamuhu, a fahimta. Nan kai ta karatu kana da shaida ka iya karatu ko baka fahimta ba, kaga ka an tsaye da kai a baya. Yadda kake zuwa ka karɓo shaida ka iya karatu kira'o'i, to kuma ka karɓi shaida kuma ka fahimta. Ko sai na huɗu, aiki. Tunda an ka fahimta baka aikata ba, har yanzu da saura. Sai shaidar aiki. Sai kuma tasdiqu akhbarihi wa rida bi ahkamihi, gasgata labaransa da yadda da duka hukunce-hukuncensa.
Sai kuma al'ilaju bihi, yin magani da shi ta hanyar da shari'a ta amince. Sai kuma at-tahassun, neman kariya da garkuwa da Qur'ani. Shi za ga mafi yawan azkar akwai ayoyin Alqur'ani ko surorin Alqur'ani a ciki. Za a kwanta bacci, ai Fatiha abin nan kake karanta ko qul huwallahu da Falaki da Nasi ka shafa a jikinka saboda neman tsari. To waɗannan su ne makasudai guda bakwai da malamai suka ce an saukar da Qur'ani. To tadabburin nan yana cikin manyan abubuwa. Kada mutum ya yi ta tilawa yana ta sauri, ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo. A'a, kowace aya ka kalle ta, ka kalli sirrin da ta kunsa da abin da take koyarwa. Kawai da ka tashi za ka iya istinbadi daga kowace aya. Yanzu kaga wani yake cewa lokacin da Allah ya fito da Annabi Adam daga cikin aljanna, duk abin da yake aljanna available, to a duniya sai ka sha wahala za ka same shi. Shine ya ce anna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. To a nan an yi magana akan gida da ruwa da abinci da sutura, su da adam yake buƙata. To ya aka yi aka gane waɗannan a wannan ayar? Ta wannan ayar tana kira da a gina gida, a yi sutura, a samar da ruwan sha, a samar da abinci. Inna laka alla taju'a fiha, a aljanna babu yunwa. Kenan a duniya sai an yi me? Sai an yi yunwa. Da hakan an yi wa me ake buƙata? Sai an buƙaci abinci. Kaga maganar noma da kiwo ta shigo. Wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba. Tsiraici, tunda aljanna ba a tsiraici, a duniya za a yi me? Tun za a tsiraici, me ake buƙata don a rufe tsiraici? Sutura. Kaga ne yin ɗinka kaya da samar da yadunan ɗinkawa da yin ɗinki da teloli da sun shigo. Wa annaka la tadhma'u fiha, ba za ka ji kishirwa ba. Tunda ba a jin kishirwa aljanna, akwai kishirwa ina? Don akwai kishirwa mai ake buƙata? Kaga ayi bartsatse, ayi famfo, ayi tafkuna, ayi kaza, dabbobin mu su sha, mu mu sha da sauransu. Wala tadha, sannan baka shiga rana. Me ke kiyaye mutum daga shiga rana? Gida, inuwa. Kaga ana buƙata a gidaje kenan domin a kare kai daga zafin rana. To sannan me hikima kuma hada Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, la tazma'u fiha wala tadha, aka hada tazma'u fiha wala tadha, Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, saboda ju'u tsiraicin ciki ne, shi kuma tsiraicin waje rashin tufafi, tsiraicin ciki rashin abinci. Sannan zafin waje rana, zafin ciki ƙishirwa. Saboda haka mutumin da yana cikin rana kuma yana jin ƙishirwa, sannan ba shi da riga kuma yana jin yunwa. To shi yasa aka haɗa su biyu, wannan tsiraicin ciki da tsiraicin waje, wannan zafin ciki da zafin waje. Maganin zafin ciki a sha ruwa, maganin zafin waje a shiga inuwa, maganin tsiraicin ciki a ci tuwo, maganin tsiraicin waje a sa riga.
Harara kharijiya.
Kharijiya da dakhiliya ba. Da kuma aura dakhiliya da aura da kharijiya.
Kuma aka rubuta lahi aka gabatar da aka bahu sannan kabe.
Yawwa.
Domin ta cikin dukan ciki ya fi nawa.
Yawwa. Tadabbar kalam Allah. Yace ka ɗau littafin Allah ka dinga karanta a nitsa kana gane hukunce-hukuncensa. Wa atamidil khabar. Sannan ka dogara da hadisi ingantacce. Ka jingina da hadisi ingantacce. Idza sahal isnad to shikenan. Wada an ka ra'ayan, kai watsi da wane ya ce wane ya ce. La yula'imuhu athar, wanda atharu wato dalili baya goyon bayansa. Duk wani ra'ayi da za a kawo ba shi da dalili to ka watsar da shi. Ma'ana sai an samu ra'ayi mai dalili. Kakka faɗi ra'ayinka ba ka da dalili. A ce me dalilin ka, ce ni dai haka na gani. To ka gami kai asuwa da zaka ga wani abu. Sai dai ka ce na kafa hujja da kaza. Amma ba ka da hujja kakka dinga magana. Wada anka ra'ayan la yula'imuhu athar.
ونهج الهدى فالزمه واقتد بالعلا هم شهدوا التنزيل ألك تنجبر.
Tanji. Wa nahjal huda falzamhu, ya ce tafarkin shari'a to ka lizamce shi. Da an ce ga shari'a to riƙe ta kankan. Waqtadi bil ula, kai koyi da waɗannan humu shahidu tanzila, wanda a gaban su Qur'ani ya sauka. Su wa kenan? Sahabbai. Allaka tanjabir, ya ce da haka zaka gyaru.
Domin aljabaru shine mutum ya gyaru ko kuma ya ɗoru bayan ya karye ko ya gyaru bayan ya lalace, shine ma'anan jabru. Ji suke cewa menene almasau alal jabira, karan ɗori ko yau wai ce to Allah ka tanjabir, Allah ka tanjabir, mai yiwa ka gyaru in ka riƙe Qur'ani, ka riƙe sahabbai. Kenan a nan mala ya nuna mana abu uku ne hanyar tsira: alkitabu was sunna wal ijma'u sahaba. In ka riƙe Allah, ka riƙe manzansa, ka bi tafarkin magabata, to ka tsira.
نعم. وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر.
Wa kun, kuma ka kasance muƙinan, kana mai sakankancewa, anna, cewa dukkan mu, wa kulla mukallafin, da dukkan mukallafi shine aqilun baligun, umirna, an umarce mu, bi qafawil haqqi, mu bi gaskiya. Kafa ya kafo shine bibiya. Wal akhazi bil hadar, kuma mu yi riko bil hazari, ayi hankali, kai taka tsantsan, ma'ana riko da takawa kenan.
وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر.
Wa hukima, kuma an hukuntar, fina, a cikinmu, bainana, da tsakaninmu, fina, a cikinmu, wa bainana, da kuma tsakaninmu. Ma'ana mu akan kanmu mai hukunci da littafin Allah, in wani ya haɗa ka kuma rigima da wani, shi ma ku kai ƙara zuwa ga littafin Allah. Ƙaulu malikin shi da hukima ƙaulu malikin shine faɗar Allah, shine almaliku, ƙadimin, dama dindindin ne Allah, ba farko ba ƙarshe, halimin, mai haƙuri ne, alimil gaibi, masanin abin da ya ɓuya, muqtadir, shine mai iko.
نعم. سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر.
Sami'in, Allah mai ji ne, sunansa mai ji kuma yana ji. Basirin, mai gani ne kuma yana gani. Wahidin, makaɗaici ne a zatinsa da sunayensa da siffofinsa da rububiyarsa da asma'ihi wa sifatihi. Mutakallimin, sannan yana magana, wa kallama Allahu Musa ta kalima. Muridin, ko mai nufi ne, yuridullahu bikumul yusra, lima ya jari, ga abin da ke gudana, alal khalqi, akan halittu, min qadar, na kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum.
وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر.
Wa qawlu rasulin, bayan mun yi riƙon littafin Allah, to mu riƙe faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad tahaqqaqa sidquhu, wanda aka yi bincike aka tabbatar da ingancinsa, cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u, shine al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'ayi faqih. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa khulfun fihi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbuka lil khilafi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'ayi faqih. Yace wa qawlu rasulin qad tahaqqaqa sidquhu, da faɗar manzon Allah wanda aka tabbatar da ingancinsa, ma'ana an tabbatar da ingancin maganar manzon Allah ya faɗe ta ta hanyar bincike da malamai suke yi a cikin ilimin hadisi, kamar da al-Imam Suyuti yake cewa lillahi hamdi wa ilaihi astanid wa ma yanubu fa alaihi a'tamid thumma ala nabiyihi Muhammadi khairu salatin wa salamun sarmadi fa hazihi alfiyatun tahki durar manzumatan dammantuha ilma al-athar fa'iqatan alfiyatal iraqi fil jam'i wal ijazi wat tisaqi. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazalika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Idan nan ka'idodi da malamai suka shimfiɗa na yu'rafu al maqbulu wal mardudu, to su ake bi. Awwalu has-sahihu wa huwa muttasil isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqalihi. Yace to in sahha bima ja'ahu min mu'jizin, Da abin da ya zo masa na mu'ujiza shine Qur'ani da hadisi ga garba don mai kwaikwayonsa. Ƙahirin shine mai rinjaye, zahara kuma wanda ya ɗaukaka ya bayyana.
فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر.
Faƙila lana ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Faqila lana, to an ce mana alqur'ani, ruddu ila Allah amrakum, kuma da al'amarinku zuwa ga Allah, fi ma iza ma tanaza'tum, idan kuka samu jayayya, fa in tanaza'tum kenan, litanjuwa, domin ku tsira minal garar, daga garari. Domin addinin mai garari shine wanda baya yin sa da hujja. In kana addini ba hujja, ai kana ciki kama maka bai'ul garari ne, kinikin tsuntsu a sama, ko kifi a ruwa, ko nono a hantsa, ko da a ciki, ko kuma fai ko yawwa ga shiga garari yawwa.
أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته يرضي الذي
Sallallahu alaihi wasallam. Turdi allazi anzala zubar.
فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر.
Aw tabi'u, ko kuma ku bi, haka aka ce mana alqur'ani, ma sanna fihi Muhammadun, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa in tudi'uhu tahtadu. Aw ittabi'u ma sanna fihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama fada'atuhu, bin annabi, turdil lazi anzala zubar, zubur tana yardar da wanda ya saukar da zubur. Shine az-zubur, shine littattafan Allah. Nana cewa zabura ɗaya, zubur kuma duk littattafan ma gaba ɗaya.
نعم. فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر.
Fa za kamru'un qad khaba haqqan wa qad faman khalafa al-wahya al-mubina, wanda ya saba wa wahayi bayyananne, ma'ana da bi aqalihi, ya gabatar da aqalu ala naqalu. Iza ja al-aqlu wa ja an-naqalu wa ikhtalafa fa ayyuhuma yuqaddam?
Naqal.
Yuqaddamu an-naqalu ala al-aqali li'anna an-naqala muqaddamun ala al-aqali.
على الأقل. على الأقل.
Ko yake cewa kuma iza sahha an-nassu wa salima al-aqlu fala yakhtalifani. Da ingantaccen nassi da lafiyayyen hankali ma ba sa karo. Shine kan akwai littafi yana na mujalladi 11 wanda yake so ya shiga ya karance shi zuwa gobe. Sunansa Dar'u Ta'arud Bainal Ma'quli wal Manquli na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akan wannan ka'ida yayi, in hankali da nassi suka zo, in suka ci karo, wanne za a gabatar? Sai ce ai ba ma sa cin karan. In dai nassin ingantacce ne, hankalin lafiyayye ne, ba ma sa cin karo. So in kaga an ci karo tsakanin lafiyayyen hankali da ingantaccen nassi, to lalle a tuhumi kai hankalin naka ko a tuhumi nassin, ko dai nassin bai inganta ba ko kuma hankalin bai hankalta ba.
Hankali bai da hankali.
Yawwa, hankalin ba shi da hankali ko hankalin bai cika ba. Domin hankali hange ne, wani hangensa baya wuce iya tsawonsa, duk tunaninsa baya wuce iya tsawonsa. Wani gaba ɗaya tunaninsa baya wuce zuwa faɗuwar rana. Gaba ɗaya rayuwarsa yana yi ne zuwa faɗuwar rana, bai da tunanin gobe, jibi, gata. Wani kuma ya filan ɗin shekara 100, wani har wuta da aljanna yana da shiri a kanta, ya zai shiga aljanna, zai tsira daga wuta. Wani kawai tuwansa ne ma tunaninsa kawai, inda ya ƙoshi shikenan, duk rigima da za a ga babu ruwansa. Kaga wannan ina yake da hankali? Kai da wuta take jiranka, aljanna take jiranka, dole ka shiga ɗaya. Kuma ka tsaya a duniya ba tunaninka bai kai can ba. Wata rana wani tabi'i ya yi haka, sai wani ke ce masa ina zuwa ina, sai ya ce har na kai gada ka taɓa ni. Har ya kai gadar siraɗi aka taɓa shi, shine ya fi abin nan. Yana ta bi kabari, siraɗi, mizani, sikeli, tashi, tattaruwa, hisabi, tambayoyi, har ya kai gada sai wannan ya taɓa shi. Eh, ya kusa tsallaka. In an je nan mai rigiman nan, kowanne yana auna rigimar, wani shiri ya kamata a wa siraɗi, wani shiri ya kamata a wa mizani, wani shiri ya kamata a wa kabari, wani shiri ya kamata a wa tambayoyi da za a amsa guda huɗu a gaban Allah, tambayoyin kabari guda uku, wani shiri aka yi musu. Wannan shine hankali. Wani hankalinsa iya duniya ne.
Iya duniyan nan kawai shi iya hankalinsa kenan, lahira ba ta cikin tunaninsa. To ka wani ai hankalinsa kaga ba wannan, ya zaka ce fassara ma nasi? To shi yasa ya ce hankali in cikakke ne, yana da dogon lissafi, yana da dogon bibiya, to ba zai ci karo da nasi ba. Dan mafi yawa abin da ke kawo mutane suke gabatar da hankali shine kalman allazina yu'minuna bil gaibi, cewa Allah ta'ala ya kasa abu biyu, akwai abu a fili, akwai abu a ɓoye. Kuma haka na rayuwar take. Komai ma da muke rayuwa, in ma baka yarda da Allah ba, ka yarda akwai ɓoyayyen abubuwa, akwai bayyanannun abubuwa. Ko ba dole sai ka ga ɓoyayyen abubuwa sannan kai imani akwai su ba. Yanzu so da ƙi a ɓoye ki, so da ƙi,
Gaskiya ne.
aiki da niyya, aiki a fili yake, niyya a ɓoye take.
Akwai.
Halittu a fili suke, Allah a ɓoye yake. Na? To,
Da za a bayyana ba akwai matsala.
ka gani aljanu a ɓoye suke, mutane a fili suke.
Gaskiya ne.
Haka na Allah ta'ala sanya wani a fili, wani a ɓoye. To saboda haka dan ka ce wai sai ka ga abu sannan kai imani da shi, to ka jefa kanka ruwa.
Gaskiya ne. وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر.
Fa zaka mur'un, wanda ya sabawa nasi da hankalinsa, wannan mutum ne kad khaba haqqan, ya taɓe tabbas, wa kad khasira, kuma yayi hasara. Wa fi tarki amril Mustafa fitnatu, annabi ya ce ayi aqi ko ya ce a bari a ki bari, to fitnatu. Wal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna no yusibahum azabun alim. Wa fi tarki amril Mustafa fitnatu, sabawa annabi fitina ne. Fazar khilafan lazi qad qalahu, ka kiyayi sabawa abin da annabi ya ce. Watlu, ka karanta alqur'ani, wa atabir, kuma ka la'akari, wa atabiru ya ulil absar.
وما اجتمعت فيه الصحابة حجة وتلك سبيل المؤمنين لمن صبر.
Wa majtama'at fihi sahabatu, abin da sahabbai suka haɗu hujjatun hujja ne. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Shi sabil guda uku ne. Akwai sabilillah, akwai sabilil rasulillah, akwai kuma sabilil mu'minin. Ma'ana Qur'ani da hadisi da ijma'i. Wal hazihi sabili ad'u ila Allah.
سبيلي.
Wannan shine tafarki na. Kaga aka jingina tafarkin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun aka ce kuma fi sabilillah, tafarkin Allah, ila sabili rabbika, ka kira zuwa ga tafarkin Allah.
ادعو إلى
Nan kuma ya ce qul hazihi sabili, nan kuma ya ce sabilil mu'minin. Kenan sai ka hada sabilillah, sabilil rasulihi da sabilil mu'minin. Sai ya ce to man yushaqiqir rasula, wanda ya saba annabi ba'da ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla. Haka wace wa majtama'at fihi sahabatu hujjatun, abin da sahabbai suka haɗu akai hujja ne. Wa tilka sabilul mu'minina, ijma'in nan shine tafarkin mu'minai liman sabar, ga wanda ya bincika, ya bincika ya tabbatar. Shi ake kira Asabar wa tahqiq. Asabar shine ka ba abu bisini, ka ba abu daki daki ka tabbatar da shi.
وما لم يكن في أسرهم متعارفا وجاء به من بعدهم
Rudda bal zujir. Wa ma lam yakun, da abin da bai kasance fi asrihim ana yin sa a zamanin sahabbai ba, muta'arafan kowa ya san shi, duk ana yin sa a fili, kowane sahabi ya san shi. Wa ja'a bihi man ba'dahum, sai wani a bayan sahabbai ya kirkiro shi, rudda, a ce masa ba a zai. Na'am, bal zujir, ba ma an rudda din ma kuma a jakunansa cewa kai ƙara zuwa da abin da yake da sunan addini amma kuma babu shi a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa aka yi kaidin cewa duk abin da mutum zai yi da sunan bautar Allah, ba da sunan wasu abubuwa ba, sunan bautar Allah, dole ya samu kariya daga ko annabi ya yi, ko ya ce a yi, ko an yi a zamaninsa bai hana ba. Dole ya samu wannan kariya ɗayan uku. Shine as-sunna al-qawliya, annabi ya ce yayi, as-sunna al-fi'liya, annabi yayi, as-sunna at-taqririyya, an yi annabi bai hana ba, ko Allah bai hana ba. To wannan shine kariya. To wanda ya zo da wani abu ya ce kuma addini ne, an yi ana samun lada, kuma babu shi a wancan zamanin, A ce wata bautar Allah ce kake yi amma babu ita a zamanin sahabbai. Don bautar Allah ai ba ta fita daga babi huɗu. Ko dai a babin aƙida abin yake, ko a babin ibada yake, ko a babin mu'amala, ko a babin akhlaq. Don ka zo da wani ba aƙida ka ce babu shi a zamanin annabi, ko ka zo da wani nau'i na ibada ko babu shi a zamanin annabi, ko ka zo da wani abu na mu'amala babu shi a zamanin annabi, ko ka zo da wani abu na akhlaq, ka zo da wani hali kace mai kyau ne halin, amma kuma babu shi a zamanin annabi, to dole a tuhume ka. Fa fil akhdh bil ijma'i fa'alam sa'adatun kama fi shuzuzil qawlu naw'un min al khatar.
ففي الأخذ بالإجماع فاعلم سعادة كما في شذوذ القول نوع من
Fa fil akhdh bil ijma'i fa'alam sa'adatun kama fi shuzuzil qawlu naw'un min al khatar. Fa fil akhdh bil ijma'i, malai ce kai riko da ijma'i, a ce sahabbai sun haɗu akai, malamai sun haɗu, to kakkake ta ijma'i. Shi yasa farko abin da ake fara karantar da wanda zai shiga karantarwa shine ya san mahallin ijma'i da mahallin khilafi. In ba haka ba za ka yi tafatawa tana saba ijma'i. Akwai littafi da aka wallafa, Maratibul Ijma, akwai Ijma'ul Ulama. Ka karanta duk wata mas'ala da aka yi ijma'i babu saɓani tsakanin malamai ta shigo ciki, to kakkake ta ijma'i. A ce duk malaman duniya sun ce kaza, kai kadai ƙwallon kwaltan lintal ka koma gefe ka ce kai baka ce haka ba, to ka shiga hayaniya. In an sa ka gaba ba za ka sha ba, to da baka da salaf, baka da kowa akan wannan ra'ayin naka. Amma khilafi, shi ma khilafi kakkai ihdasin sabon khilafi. Idan aka ce magabata suna da kauli biyu, to ka bi ɗaya, kakka zo da na uku. A ce shi ma saɓanin da aka yi baka ɗau cikin nasu saɓanin ba, naka saɓanin ka zo da shi, shi ma matsala ne. Ma'ana sun yi ijma'i ka bi su, in sun yi saɓani a duba wanda ya fi hujja mai ƙarfi a bi su. Kenan za a bi sa ijma'i, za a bi shashin su da suka fi hujja a cikin abin da suka yi saɓani. Ya ce fa'alam, ka sani, sa'adatun, arziki yana cikin wannan sa'adatun, kama fi shuzuzul qawli, haka ka dinga ɗaukan watsatsiyar magana, magana da ta zamo wato kamar da ake kira akuya ta koma gefe ɗin, me ake kiransa, wacce ta fita daga garke?
Saniyar ware.
Saniyar ware. Kakka bi kaulin da ya zama saniyar ware, shi ake kira shi zuzi. Kullum ai nan kai sai kai nan. Ko da ku a cikin malamai akwai mutum ɗaya tal ko biyu da suka faɗi wata magana amma duk malamai sun saba musu, to bai kamata ka ɗauko wannan magana mara ƙarfi kai kuma ka zo ka dinga bin magana mara ƙarfi alhalin ga mai ƙarfi ga mai dalili ba. Nau'un min al-khatar, ya ce wannan yana cikin hatsari. Ka dinga bin shuzuzul qawli, shi ma nau'un ne min al-khatar, kana cikin hatsari. Ka ɗauko shuzuzul qawli a waccan mazhaba, shuzuzul qawli a waccan mazhaba, ka dinga haɗa shuzuzul qawli, to sharri zai taru a kanka.
ومعترض اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر.
Yufariqu qawla tabi'ina wa mu'taridun utruktil i'timada maqalihi. Wa mu'taridun, ya ce wanda ya zama yana bijirere ne, ma'ana yana bijirewa maganganun sahabbai, utruk, kai watsi da i'timada maqalihi, dogaro da maganarsa. Duk wanda zai dinga fito na fito da sahabbai ko da tabi'ai ko da manyan malamai, a ce Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Ahmad ya ce, Abu Hanifa ya ce, manyan malaman mazhabobin nan su haɗu su magana, wani ya zo ya ce ai watsi da Maliku, ai watsi da Shafi'i, ai watsi da Ahmad, ai shi a bi shi, ko shi waye, Allahu alamu. To wannan kai hankali da shi. Yawa yufariqu qawlat tabi'ina, yana watsi da maganganun tabi'ai, wa man gabara, da wanda suka gabata, to kai hankali da wannan.
وأمثل أهل العلم فينا طريقة وأغزرهم علما مقيم على الأثر.
Shina wa amsalu ahlil ilmi, wanda yafi dacewa ko yafi daraja a cikin ma'abota ilimi, fina a gurin mu ɗariƙatan, wajen tafarki mai kyau, wa agrazuhum ilman, wanda yafi su ilimi, to shine muqimin alal asar, wanda ya tsaya akan hujja. Mu ba yawan karatunka ko yawan iliminka ko ƙwarewarka ko yawan mabiyanka, a'a, me hujjarka? Hujjarka ita ce girmanka. In ba ka da hujja, girmanka ya faɗi. Ka zo ka sharo magana a ce maka ina hujja, ba ka da hujja da za ka iya kara magana, a dole girma ya faɗi. Yasa kafin ka faɗi magana ka yi lissafa me zai biyo baya. Amma ka zo ka ce kai ka faɗi magana kuma ka ce kowaye misali, to kuma kowaye ya zo kuma ka kasa kare magana ka, to ga girma dole ya faɗi.
Ko akan gaskiya kake, kakkai alfahari, balle abin da baka da magabaci. Ko alfahari, ko kana kan gaskiya kai alfahari, sai Allah ya tozarta ka. Kuma kada wani ya ɗauka an kada shi an kada Allah ko an kada annabi ko an kada musulunci. Kai aka kayar kai kadai.
Ƙwarai kuwa.
Aka ɗauka ni ne musulunci, in an kada ni an kada musu, kai waye to zaka wakilci musulunci ko ka wakilci musulmi gaba ɗaya? Waye naɗa ka to ka wakilce shi?
Ribi.
Da wanda suka gabata ko wanda za su zo, ko na yanzu, in na yanzu ne na wace ƙasa? So in ka da kai, kai kaɗai aka kayar. In kai nasara kai kaɗai kai nasara, ka ɗaure ka tafi.
Ya taya shi murna.
Yi za Imam Malik wani ya zo ya ce masa wai mu yi muƙabala. Imam Malik ya ce da ni za yi muƙabala? Ya ce eh. Ya ce to in na kada kai ya za a yi? Ya ce in ka kada ni sai in bi ka. Sai ce to in ka kada ni fa? Ya ce sai ka bi ni. Ya ce to in wani ya zo mu biyun kuma ya kada mu fa? Ya ce sai mu bi shi shi ma. Ya ce shi ma wani ya zo ya kada shi fa? Sai mu bi shi. Ya ce to ba mu da addini kenan. Sai kaga ya ce ni na gamsu in ba Allah da manzansa da magabata, ba ruwana da jayayya ko musu ko muƙabala. Ta muƙabala ai mai wayo yake kaya da mutane. Wanda ya fi ka iya magana ko ka fi shi karatu sai ya kada kai. Da ya yi magana ka shi wuce za a an kada shi. Ta yawa shirin da kake tunani kake yi akan hatsarin magana da zaka faɗa ko kana neman mata hujja ya ce da kayan ina ya ce an kada kai. Sai yan social media su ce an kada kai. To kaga tunda su ne alƙalan. To saboda haka ba ruwanka da jayayya ko musu, ka yi karatu don kai aiki da shi ka tsira a gaban Allah, ba don ka je ka kafa jayayya ka ce wa mutane na shirya a fito, kana jiran ai muƙabala ka kada wani. Ba addini ba ne wannan. Zuciyarka kullum bushewa za ta dinga yi, don kullum ba za ka zauna da daddare kana ibada ko kana istighfari ko kana jiran mutuwa ba. Kullum lalle littattafai kake da kasir kasir kana neman guraren da zaka kama wanda za ku yi muƙabala da shi. Haka za ka yi ta rayuwa. Da an kada kai ka sake cewa ai ban kayo bari in shirya. Haka za a yi ta yi. So kan mutum ya shiga da addininsa jayayya da musu, sahabbai ba su yarda da wannan ba.
نعم. وأجهل من تلقى من الناس معجب بخاطره يسقي إلى كل من حذر.
Mu'jabun bi khatirihi yusgi ila kulli kaji ba wa ajhalu mafi jahilcin man talqa wanda ka haɗu da shi minan nasu a cikin mutane mu'jabu mai jiji da kai, bi khatirihi da tunaninsa, yana jin tunaninsa ya isa, ya burin ƙasa ya bunƙasa. Yusgi yana saurare ila kulli zuwa ga kulli man hazar duk mai surutu. Da ya ji surutu sai ya ce ka wannan ya iya magana. Shi iya magana a gurinsa shine hujja. Wa ya fi iya magana ko wa ya fi iya surutu? Ba wa yake da hujja ko yake da dalili ba. To da ka shiga jin zaƙin magana ko akwai magana mai gishiri, akwai mai yaji, akwai mai barkono, akwai mai daddawa, za ka yi ta faɗawa ruɗu ko kace maganganu ne za ka dinga hukunci da su. Allah ya ce, annabi ya ce, ka a tsallake nan a harkar addini. In ko ilimin zamani ne ka tafi can su masana duniya su koya maka. Ina ma ba a cewa Allah ya ce annabi ya ce, ka je can masu koya ma. Amma Allah ya ce addinin Allah za a yi, kakka bari a tsallake Allah ya ce annabi ya ce, sahabbai sun yi ijma'i.
نعم. فدع عنك قول الناس فيما كفيته فما في استماع
Fama fi istima'i zaygi shay'un suwad darar. Fada anka qaulan nasi, kai watsi da mutane sun ce fina a cikin mu, ku fitahu an wadatar da kai da ba sai mutane sun ce ba. Fama fi istima'i zaygi shay'un siwad darar, sauraron karkatacciyar magana babu komai a cikinsa sai cutarwa. Ka dinga bin maganganu karkatattu, to ba abin da zai jefa ka sai cikin darar,
نعم.
ka cuta addininka.
لقد أوضح الله الكريم بلطفه لنا الأمر في القرآن فانهد بما أمر.
Yace wa qad awdaha Allahul karimu, Allah ta'ala mai karamci ya bayyana bi lutufihi da tausasawarsa lana, ya bayyana mana al'amura al'amarin komai fil qur'ani a cikin alqur'ani. Fanhad ka zabura bima amar da abin da aka saka. Kakka tsallake qur'ani, qur'ani komai yana cikinsa.
وخلف فينا سنة نقتدي بها محمد المبعوث عونا إلى البشر.
Naqtadi biha Muhammadin al-mab'us aunan. Yace wa khallafa fina sunnatan, sannan ya ban mana sunna naqtadi biha. Waye ya ban mana sunnan nan? Muhammadun al-mab'usu, wanda aka aiko shi ilal bashari zuwa ga mutane aunan don taimakon mu da fita daga cikin halaka. To wa khallafa fina sunnatan, ya ban mana sunna naqtadi biha, za mu koyi da sunna annabi ta wadatar da mu.
ومن على المأمور بالعقل آلة بها يعرف المتلى من القول والعبر.
Wa manna, kuma yayi buri, yayi wato yayi alheri alal ma'amuri, wato bisa abin da ya mana umarni da shi, bil aqali, da fahimta, alatan, shi hankali shine ala na fahimtar nassi, biha ya ariful mutla, da shi ake gane abin da ake karantawa, min alƙauli, na maganganun Qur'ani, wal ibar, da kuma wato wa'azantuwa da kuma ɗaukan izina. Wannan hankalin da aka ba mu ala ne da za ka yi amfani da shi, la'allakum ta'qilun, li'ulil nuha, li'ulil albab, liqaumin yatafakkarun, liqaumin ya'lamun. Saboda haka ai ta karatu ana tintintini. Yace to ya ban mana abin nan, wato alatan, shine Allah ya ba mu ala. Mecece ala? Shine hankali. Kaga in baka da hankali an cire ka daga nasi. To wa manna alal ma'muri bil aqali, Allah yayi baiwa akan abin da ya ba da umarni a yi, bil aqali, ya ba mu hankali, alatan shine ala, wato kayan aiki kenan. Bihaya ariful mutla, da shi mutum yake sanin abin da ake karantawa, min alƙauli, na faɗa, wal ibar, da kuma wato ɗaukan izina.
فلا تك بدعيا تزوغ عن الهدى وتحدث فالإحداث يدني إلى السقر.
Anil huda wa tuhdisu yudni ila saqar. Fala taku bid'iyan, kakka zama dan bid'a, fil aqidati ko fil ibadati ko fil mu'amalati ko fil akhlaqi. Tazugu, kana karkacewa, anil huda, ga barin shari'a, wa tuhdisu, kana kirkira. Ice fal ihdasu, kaga kirkira abu, yudini, yana kusanta ka, ila saqar, ka shiga wuta. Don ma salaka kun fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. To kaga baka sallah yadda aka ce, ai ka tafi saqar.
ولا تجلسن عند المجادل ساعة فأنه رسول الله من قبل قد زجر.
Fa anhu rasulillahi min qablu qad. Wala tajlis, kakka zauna, ilal mujadili, indal mujadili, wajen mai jayayya. A zauna a ce zo mi musu ko zo mi jayayya, sa'atan, ko da awa ɗaya ne. Fa anhu rasulullahi min qablu qad zajar, annabi yayi mana tsawa da mu daina zama inda za a yi jayayya a yi musu.
ومن رد أخبار النبي مقدما لخاطره ذاك امرؤ ما له بصر.
Li khatirihi za kamru'un ma lahu basar. Wa man radda, wanda ya mayar ko ya juyar ko ya watsi da akhbaran nabi, hadisan manzo Allah sallallahu muqaddiman, yana mai gabatarwa, li khatirihi, ga tunaninsa, wato ya gabatar da tunaninsa akan hadisai, za kamru'un, wannan mutum ne, malahu basar, ba shi da basira, ya cuci kansa, baya gani, ganin zuciya. Fa ina la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur.
ولا تسمع عن داء الكلام فإنه عدو لهذا الدين عن حمله حصر.
Aduwwun li hadha ad-dayn an hamlihi has. Yace wala tasma an, kakka saurari ko ka bi ko ka ji, da'il kalami, mai kira zuwa ga ilimin falsafa, fa innahu aduwwun, domin shi maƙiyi ne, li hadha addini, ga wannan addini, an hamlihi hasar, sannan kuma yayi watsi ga barin ɗaukansa. Shine ma'anar hasara din, an hamlihi.
نعم. وأصحابه قد أبدعوا وتنطعوا وجازوا حدود الحق بالإفك والأشر.
Hududal haqqi bil ifki wal ash. Wa ashabuhu, ma abota surutu, wato masu ɗaukan ilimin falsafa su dinga amfani da shi a addini, kada abda'u, su sun nuna ƙwarewa da ƙaye, wa tanadda'u, sun zarfafa. Shine yake cewa tanaddu ko shine wato mutanaddi'una, masu zurfafawa, masu wuce gona da iri.
هلك المتنطعون.
Jazul hududal haqi, jazu hududal haqi, sun ƙetare iyakar gaskiya, bil ifki, da ƙirƙiran ƙarya, wal ashar, da kuma sharri ko da girman kai.
وخذ وصفهم عن صاحب الشرع إنه شديد عليهم للذي منهم خبر.
Shadidun alaihim lillazi anhum. Wa khuz, ka riƙi, wasfahum, yadda aka siffanta su, an sahibi shar'i, daga mai shari'a, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, innahu shadidun alaihim, ito abu ne mai tsanani a gare su, lillazi minhu khabar, yadda labari ya zo a game da su, cewa a nisanci masu ilimul kalam wanda za su bar nasi su kama falsafa. Kai ka ja aya, wani ya maka falsafa, da kaza ne, da ya kasance kaza, da an yi kaza, da an yi kaza, ya za a ce an yi kaza, an yi kaza, ya za a ce Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa har ya masa ido ɗaya, shin yana mala'ikan aka yi masa ko yana mutum, shin ya san mala'ika ne ko wa ya saka?
وقد أدهم 70 صنفا نبينا وصنفين كل محدث زائغ زعير.
Igun za'ir. Wa qad addahum 70 sinfan, Annabi alaihi salatu ya ce wanda za su kauce ma gaskiya su 70 ne, 72 ko ɗaya ce take kan gaskiya. To duk wannan 72n ai abin da ya jawo musu shine fifita son zuciya akan nasi. Dan dama Ibnu Hazmin ya ce idan Allah yana son ka da rahama sai ya sa maka ɗabi'a biyu, san adalci da san gaskiya, da yin adalci da fifita gaskiya. Duk sifar da za a baka a duniya in ba a baka biyun nan ba to kana ruwa. A sa ka mai son adalci ne kai, kuma mai yin adalci. So mai adalci shine wanda in gaskiya ta bayyana daga maƙiyinsa, gaskiya zai kalla ba maƙiyin ba. Idan shirme ya bayyana daga masoyinsa, shirman zai kalla ba masoyin ba. Idan adalci ya zo, to zai yi adalci ko da a kansa ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da zarar ka rasa siffar haqq wal adl da kuma isarul haqq da kuma adl, to kayi asara. Ko me za ka yi a duniyan nan, komai karatunka da iliminka, idan baka da siffar nan guda biyu, to kayi asara. Dan za ka yi ta shirme, za a yi ta ganin son zuciyarka a fili. Waƙad addahum 70 sinfan, ya ce su 70 ne da biyu ma, nabiyuna wasin faini da ƙarin guda biyu. Kullum muhaddisin, dukkan su masu ƙirƙira ne, za'igon karkatacce ne, za'iru dadde ko firgitacce.
فذو الرفض منصوب إلى الشرك عادل عن الحق ذو بهت على الله والنذر.
Fazur rafd ya ce ma abocin rafdi, wato mai aqidar shi'a kenan ta kin sahabbai, mansubun ila shirki, ya ce kuma an jingina shi zuwa ga shirka, adilun anil haqqi, ko mai kaucewa gaskiya, zubuhutin mabocin kirkira ƙarya, alallahi bisa Allah, wan nuzur da kuma wato gargaɗi.
وأقدي صحيح في الخوارج أنهم كلاب تعاوى في ضلال وفي سعر.
Kilabun ta'awa fi dalalin wa fi. Wa aqdi ya ce aqida ta sahihun ingantacciya ce fil khawarij, daga khawarijawa masu kafirta mutane kuma su yi musu hukunci da wuta, su su kai kansu aljanna su kadai. Kana la ilaha illallah ba sai su yanka ka, ba abin da ya shafe su. Kana masallaci ba su jefa ma bam su kashe ka, saboda a gurin su sallar da kake ma ba za ta cece ka ba. To in sallah ba ta cece ka ba, me zai cece ka kenan? Inda annabi ya ce wanda ya sallah ka a taba shi, wanda ya ce la ilaha illallah ko da wasa. Shi yasa aka kasa kashe ayi Abdullahi bin Ubay bin Salul, saboda ya faɗi la ilaha illallah a fili kuma yana cutar da annabi a ɓoye. Amma saboda ya ce la ilaha illallah, annabi ya ce kada ku kashe shi, don mutane za su na nesa za su ce Muhammadu yana kashe sahabbansa, ko ba sahabi ba ne shi.
Su ne.
Amma yanzu mutum kawai ya zo ya ce duk duniya ba musulmi sai shi, ko ƙungiyarsa ko jama'arsa ko mabiyansa, su kaɗai ne musulmi, ragowar duk mu ba musulmi ba ne. Kuma da zai samu dama duk sai ya kashe mu. Ina ga duk sallar da muke da karatu duk dawa shi da amfani saboda ba mu shiga ƙungiyarsa ba. To kaga an shiga uku. Tunda to me za ka yi? Ka ce la ilaha illallah, tauhidi ya samu, ka yi sallah, to sai me rage? Sai ce har yanzu dai me rage mun shigo ƙungiyata?
Shawarar sharaɗi kenan.
Yawwa. To shi yasa yake wa aqadi sahihun, aqidata wato ingantacciya ce fil khawarij annahum kilabun. Dama annabi ce su karnuka ne, ta'awa wacce take yin kururuwa, fi dalalin a cikin bata, wa fi su'ur da kuma cikin rashin hankali. Fi dalalin wa su'ur.
ويوردهم ما أحدثوا من مقالهم لظى ذات لهب لا تبكي ولا تذر.
Laza wa yuriduhum ma ahadasu, abin da suka kirkiro min maqalihim na maganganunsu na cin mutuncin malamai da zagin shugabanni da haddasa fitina tsakanin musulmi, yuriduhum zai gangarar da su lazan cikin wuta, za ta lahabin ma'abociyar zabarbaka, la tubaqi wa la tazar, ba ta barin komai, ba ta rage komai.
وأبرأ من صنفين قد لعنا معا فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر.
Wa abra'u na kuɓuta, na yi bankwana, na yi watsi min sunfaini daga bangarori guda biyu, qadlu ina ma'an duk an tsine musu albarka. Fa za a zahalar irja, wancan ya bayyana da irja'i mai cewa duk laifinka kuma wai dan ya kalubalanci khawarij masu kafirta kowa, shi kuma sai ce gaba ɗaya ba kafiri, kowa ma in dai ka ce la ilaha illallah ka je ka sha giya, ka kai zina, ka kai sata, ka kai komai.
Wai saboda ya kalubalanci masu cewa kowa kafiri ne, shi kuma sai ce kowa musulmi ne. To hatsarin biyu kenan. Ai akwai wanda zai fita, akwai wanda zai shiga, akwai gyararre, akwai lalatacce, akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba, akwai mai bi, akwai mara bi. Akwai nagartacce, akwai wanda ba nagartacce ba. Duka haɗa ka ce kowa da annaba da sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki duk ɗaya ne a imani, la yazidu wa la yanqusu. To wannan shine irja'i.
Na'am.
Wa za ankaral qadar, shi kuma wannan ya inkarin kaddara, su ne su kuma qadariya. Su kuma sun ce duk abin da ɗan adam yayi kawai Allah ne yayi. Da haka an sa shi a wuta kawai dai an sa shi ne kawai dai dan dai a sa shi a wutan. Amma ko giya ka sha, to waye kaddara ka sha giyar, waye kaddara kai kafircin? Law sha Allahu ma abadana min duni min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Sai su kafa hujja da kaddara su ƙi yin sallah. Law sha Allahu wa law sha Allahu ma fa'alu. Su kawai a garin su kawai kaddara ce, ba su fahimci ma'anar kalman kaddara ba. Sun sai suka fassara ta da cewa kawai al'amur unufun, ko bai ka gani sabo ne kawai. Saboda haka in kai laifi, laifin aka yi ta kanka, to waye ya laifin kenan? Sai su jingina Allah laifuffuka da sabo da sharri duka su jingina Allah. Wa sharru laysa ilayka.
وما قاله جهم فحقا ضلالة وبشر فما أبداه جهلا قد انتشر.
Wa ma qalahu jahamun, waɗannan su ne ya fara kama sunayen manyan 'yan bid'an duniya da suka fara kawo sharri a cikin al'umma. Akwai Jaham bin Safwan, yace fa haqqan dalalatun, abin da ya kirkira na cewa Allah bai magana da Musa ba, bai magana, bai riki Annabi Ibrahim ba da ɗai ba, wa Bishirin da kuma Bishirul Marisi, duk 'yan bid'a ne. Fama abdahu, abin da suka bayyana jahalan jahilci ne kadinta shar da ya yaɗu a duniya.
وجعد فقد أرداه خبث مقاله.
Da Ja'ad bin Dirham. Shi wannan wato Ja'adun din shine wanda wani sarki bayan an yi masa muƙabala an kada shi ya yanka shi ranar sallah. Fa inni mudahhim bi Ja'ad bin Dirham. Faqad ardahu khubusu maqalihi, mummuna maganarsa ta halakar da shi.
وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر.
Yace wa amma ibn Kullabin, akwai kuma Abdullahi bin Kullabin, shine mai 20 sifatan. Shi yayi inkarin sifofin Allah, ce 20 kadai ya kamata a jingina wa Allah, ragowar sifofin Allah kuma kada a jingina masa su sai ƙwaya 20. To shi kuma wanda yake cewa fa aqabe, kaga munin bai ma zakara da abin da ya ambata, kai wato mamakin munin abin da ya ambata game da Allah.
وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه
Jisar. Yace wa Ibn Karrami, shi ma wata ƙungiya ce ta Ibn Karrami, ya zo bi hujirin, ya zo da batsa. Walam yakul lahu qadamun fil ilmi, dama ba da cikakken karatu, lakinnahu jasar, kawai jasar yayi, kawai isa yayi nuna, amma ko ba shi da ilimi.
وسقف هذا الأشعري كلامه وأربى على من قبله من ذوي الدبر.
Yace wasa kafa hazal ash'ari, sai ash'ari ya zo shi kuma wasa kafa sai ya rufe wa kalamahu maganarsa, wa arba ya ƙara alaman qablahu wanda suka bace shi min zawid dabar, waɗanda suke ma'abota wato taɓewa. Shi ash'ari dama an san farko yayi aqida mu'tazilawa, sannan na biyu kuma ya zo aqidan kullabiya, sannan na ƙarshe kuma ya zo koma kan aqidar sahabbai da abin da annabi yake kai. Shi sa aka yaba masa cewa shi ash'ari littafansa uku ne. Duk littafin da za ka karanta game da ash'ari sai ka bincika marhalar farko ce ko ta tsakiya ko ta ƙarshe. Littafansa na ƙarshe to su ake karanta, su suka dace da Alkur'ani da hadisi. Amma na farko duk akan falsafa ne ta Yunan. Haka na biyu ya ɗan fi sauƙi akan na farko, na ƙarshe wanda ya rasu a kai shine littafinsa na gaskiya.
فما قاله قد بان للحق ظاهرا وما في الهدى عمدا لمن ماذ وادكر.
Eh, ce fa ma qalahu, abin da ya faɗa qad bana lil haqqi zahiran, wato ya bayyana lil haqqi ga gaskiya. Wa ma fil huda amdan, ya ce kuma babu wato amdan a cikin huda liman maza ga wanda ya bambance wadda kar kuma ya tunani.
يكفر هذا ذاك فيما يقول.
Dama haka bid'a take. Wani ya zo da tasa bid'ar sai ya ce wancan ba daidai yake ba, shi ma ce zo ce wancan ba daidai yake ba, wanda ya zo ya ce wannan ba daidai yake ba. Haka zaka ga duk inda bid'o'i suka yi karo to an dinga samun musu da jayayya kenan.
يكفر هذا ذاك فيما يقوله.
Ice zaka haza wannan yukaffiru yana kafirta zaka wancan fi ma ya kulu cikin abin da yake faɗa. Wa yazkuru za anhu allazi to shi kuma wannan wa yazkuru yana ambatan za wancan anhu gabarin abin da allazi inda hu zikir, shi ma ambaci irinsa a gurinsa.
ويذكر ذا عنه الذي عنده ذكر.
Irin tasa bid'a ce kuma yana kafirta mai wata bid'a da shi ma yana da irinta.
وبالأقل فيما يزعمون تباينوا وكلهم قد فارق الأقل لو شعر.
Wa kulluhum qad faraqa al-aqala law ya ce wa bil aqali, ai da hankali suke amfani fi ma yaz'umuna cikin abin da suke rayawa, tabayanu sun bambanta. Amma wa kulluhum kowannen su qad faraqa al-aqala ya bar hankalin a law sha'ar da ya sani. Da mutum ya sani ai hankali shine ka bi Allah da manzansa.
فدع عنك ما قد أبدأوا وتنطؤوا ولازم طريق الحق والنس واصطبر.
Ma qad abda'u wa tanadda'u wa lazim tariqal haqqi wan nass wastabir. Fada an kama qad abda'u, wato ka bar kai watsi da abin da suka kirkira na bid'o'i, wata nadda'u da kuma wuce gona da iri suka yi, wa lazim ka lazamci ɗariƙal haƙƙi tafarkin gaskiya, wa nassi kai riko da nassi, wastabir kuma ka ƙara haƙuri da bin nassi.
وخص مقتضى الآثار والوحي في الذي تنازع فيه الناس من هذه الكفر فقر.
Fillazi tanaza'a fihi nasu hazihil qifar. Wa khuz kai riko da muqtadal asar abin da hadisai suka nuna, wal wahayi da abin da wahayi ya zo da shi, fillazi tanaza'a fihi nasu cikin abin da mutane suka yi jayayya, to ka bi dalili, ka bi nassi. Min hazihil fiqar, daga wannan wato fiqa wannan fakara din ko wannan ɓangaren ko wannan tsagin.
نعم. فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل السرر.
Atahu bihi Jibrilu fi manzil suwa. Ice fama lizit tahsili baya tabbata ga ma'abocin tabbatar da ilimi uzurin, ya ce yana da uzuri, bitarki ma atahu bihi Jibrilu. Kai watsi da abin da Jibrilu ya kawo ka bi wani. Jibrilu ya kawo wahayi, ka aje wahayi ka bi maganar wani kuma ka ce kana da uzuri. Min manzil suwar, daga mai saukar da surori, ya ce ba zai yi ba.
وبين فهواه النبي بشرحه وأدى إلى الأصحاب ما عنه قد سطر.
Bi sharhihi wa adda ila al-ashabi ma anhu qad sutir. Wa bayyana fahawahu an-nabiyyu, annabi sallallahu kuma ya bayyana da haƙiƙaninsa bi sharhihi da sharhinsa, ya bayyana Qur'ani a aikace, tunda ka da khuluquhul Qur'an. In kana son ka ga Qur'ani a aikace to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa adda kuma ya bayar da sako ila al-ashabi zuwa ga sahabbai ma anhu qad sutir, abin da aka rubuta yana nan a rubuce, ba wani abu da ya buya cikin saƙon da Allah ya aiko annabi alaihi salatu wassalam da shi.
فبالله توفيقي وآمل عفوه وأسأله حفظا يقيني من الغير.
Wa amulu afwahu wa as'aluhu hibzan yaqini min al-giba. Yawwa, fa billahi tawfiqi, ya ce dace na daga Allah yake, wa amulu afwahu kuma ina fatan samun afuwar Allah, wa as'aluhu hibzan kuma ina roƙonsa kiyayewa, yaqini sakankancewa ta, minal giyar shine gairu kenan, ka canza ka koma wani abu daban.
لأسعد بالفوز لأسعد بالفوز المبين مسابقا إلى جنة الفردوس في سالك الزمر.
Li as'ada musabiqan ila jannatil firdausi fi salihi zumar. Li as'ada domin na samu arziki, bil fauzi da samun rabauta, almubini bayyananne, musabiqan ina mai tserewa, ila jannatil firdausi zuwa ga aljannar firdausi, fi salihi zumar cikin jama'a ta ƙwarai. Suratul zumar, idan akwai suratul zumar, to cikin jama'a ta gari su ne annabawa, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya samu dace. Dama baituka 44 ne wannan kasida ta malam take da ita, shi sa muka ƙarasa ta. An ji sakonnin da malam ya bayar, duk faɗakarwa ce da jan hankali akan abu uku: a riƙe Allah da musulunci, abu manzan Allah, abu tafarkin sahabbai, a daina jayayya da musu, a nisanci bid'a, abu tafarkin sunna. Shine ya kawo su a waɗannan baituka 44, amma sakonnin kenan a dunkule. Ta Allah ya ba mu dacewa.